Bismillahirrahmanirrahim. Azal, babi na 24. Shi ne kika ƙi zuwa inda nake? Shi ne kika ƙi ki ɗauke Abdul ku zo wajena? Kin san ko ba ki zauna a gidana ba kina iya zama a wajen Hajiya ko? Kin san Hajiya na son ki domin Allah ko? Shi ne ko ki tuna da ni kika yi tafiyarki. Kin samu ma da wancan ƙanwar Honorable ɗin ko? Rauda ta yi murmushi tana faɗin, ke kam ba dai jaje ba. To wai ki yi haƙuri mana. Sai da na daina ba ki haƙurin ku ji min mata. Ita ma 'yar dariyar ta tana kallon Salima da ta shigo tana murmushi ta ce, an ce fa ki je ku wuce. Tuni sun fita, sauran sun tafi ma. Atu ta miƙe tana faɗin, bari in faɗa wa Diye ya bar ni na kwana a nan ɗin, ni ma ko ki zo mu tafi. Daga Salima har Rauda ido suka zaro, da ƙyar suka rarrashe ta bayan ta amshi lambar Salimar tana faɗin za ta dawo ta kawo mata wata wayar kuma su tafi tare idan ta faɗa wa ma. Ita dai Rauda murmushi kawai take yi. Suka raka ta har wajen mota sannan suka dawo. Suna shigowa falo Salima ta amsa kiran mahaifiyarta. Tana kallon Rauda ta ce, bari ki ji, wallahi wanke-wanke na jiran ki. Dan na kai miki suna tara maki. Idan na fito daga ɗakin mama ɗaki zan wuce na yi wa Abdul lesson, ni ma na yi karatu ehe. Tana faɗa tana yin ciki da ɗan gudunta. Hakan ya saka Rauda sakin murmushi tana girgiza kanta. Ta nufi kicin ɗin hankali kwance. Ta cire ɗankwalin nan ta rataya ta ɗaure gashinta a tsakiya. Sannan ta shiga gyara filet-filet ɗin wajen famfo ta ɗauko sabulu da sponge ta shiga wankawa, zuciyarta fes. Ta samu duk wani nauyi ya ragu, sai nishaɗi take ji a can ƙasan zuciyar tata. Ko don ta haɗu da Atu ne? Ko kuwa don ta samu natsuwa a fira da Abdallah ne? Ita dai ta fi jin daɗin a can ƙasan zuciyarta idan ta waiga ta waigo ta ganta tsaye ita ma ana ba ta ba tare da an yi mata gori ba, ana ciyar da ita ba tare da an ce ta kawo kasonta ba ita ma. Ana yin fira da ita tamkar wata mai cikakken 'yanci. Tana motsawa yacce ta so da tunanin kiran wata mama har cikin ranta, bayan tata uwar ta kwanta dama. Ba ta taɓa tunanin bayan gawarwakin da aka bar ta ta hanga daga nesa za ta kuma jin ana yi mata faɗa don ta gyara ba, don a da ta yarda cewa tun da aka binne iyayenta shi kenan an binne mai saka ta kuma mai hana ta. Ashe a duniya akwai waɗanda ke ɗaukar ɗan wani tamkar nasu, har su yi masa faɗan rayuwa. Za ta ci gaba da gode wa Allah, don shi ne ya yassare mata har ta samu wannan ɗaukaka. Tana aikinta da bege ne a zuciyarta, har ta juyo don ɗaukar abin goge kofunan nan na kwalba don ta rataye su a jikin ƙarfen da ake rataye su. Idanuwanta suka sauka a cikin nasa. Da sauri ta rintsa idanuwanta ƙasa-ƙasa ta dafa ƙirjinta da ya buga mata da mugun ƙarfi ta furta, "A'uzubillahi minash shaiɗanir rajim." Ƙofar firij ɗin da ke hannunsa ya mayar a hankali ya rufe, yana riƙe da kwalbar lemon da ya ɗauka ya ƙarasa saman kujerar da ke kicin ɗin mai ɗauke da ɗan tabul, domin irinsu sun kai huɗu a kicin ɗin. Ya zauna yana ajiye kwalbar, sannan ya sake ɗago dubansa ya kuma zuba duban da ya yi mata a ɗazu, wanda ya gama raya mata sak yana mata kallon wata fasika subhanallah. Idanuwanta ta ɗauke, don ba ta iya irin kallon ba, da wahala ta iya jurewa. Amma kuma ta kasa jure kawar da kan nata da kuma kasa haƙura da abin da ranta ke ayyana mata, har ta sake juyowa ta kalle shi, zuciyarta na dokawa, tana jin tamkar ta je inda yake zaunen nan, ta faɗa masa wallahi abin da ya gani ba abin da yake tunani ba ne a kanta, amma ta kasa, don gaba ɗaya yakan cike mata idanuwa da tunani ne, har ta ji ta gaza kataɓus idan yana wajen. Idanuwansa ya cire a kanta, yana jin ɗacin da ya riƙe masa maƙogwaro har yanzu bai faɗa ba, shi ya sa ya fito ɗaukar lemu don ba ya buƙatar surutu da kowa, sai ga shi ya samu tana kicin ɗin tana aiki. Shi dai bai san mai ya zaunar da shi ba, ya dai zauna ne ya kasa tafiya. Ƙarasawa ta yi ta ɗauki abin buɗe lemon, sannan ta ɗauki kofin da ta wanke, jiki a mace ta ƙaraso wajen tabul ɗin, ta ajiye kofin hannunta na ɗan so ya mata rawa, don har sai da ta ɗan jimƙe shi, kafin ta kama kwalbar da abin buɗewar nan ta buɗe, sannan ta ɗan ɗago a hankali, idanuwanta suka sake shiga cikin nasa, daburcewa ta yi. A sanyaye ta ce, wallahi ba abin da kake tunani ba ne a kaina, ni ba 'yar iska ba ce, kuma shi ma haka nan. Barkwanci ne da tsokana take saka shi yin wasu abu. Sai kuma ta yi shiru tana haki tamkar an biyo ta da gudu. Kaifafan idanuwansa kawai ke kanta, cikanke bai furta mata ba, ya ɗauki lemon ya fice, inda ta ji wani shayinsa da tsoron yanayinsa a ranta, wanda ba ta taɓa ji ba tun da Allah ya halicce ta. Ba ta firgita a kan laifin da ta san ta aikata ba, wanda ba ta aikata ba.
A firgice ta zauna saman kujerar tana yamutsa gashin kanta, tana jin tausayin kanta. Kai abin da ta sani ɗaya ne kar ya faɗa wa Ma wata maganar da Ma ɗin za ta ji haushinta, don ba ta san me yake iya fassara ta ba, duk da ya san da wahala ya wani kula da abin da ya gani, amma kuma idan da ba shi da wani nauyi a kansa, yanzu yana da shi, dole ire-iren abubuwan nan ya taka musu birki a masarautarsa. Yana komawa ɗakin ya nemi waje ya zauna, yana kama sunansa a cikin zuciyarsa. Lokaci guda yana faɗa wa kansa maganganun da suka yi tasiri sosai
Sosai wajen nesanta shi da azal. Ya faɗa tun kafin ya gane kansa, bayan ya gane kansa kuwa ya faɗa babu azal ɗin da ta wuce ta soyayya, kuma insha Allah shi ne da kansa zai yi yaƙi da kankin kansa don ganin ba ta shafe shi ba, ba zai taɓa yarda da wannan azal ɗin ba. Komai rikicinta kuwa zai ture ne. Don haka ya kafa sai ya shanye lemon ya ɗauko wayarsa ya fara shiga saƙonnin da aka ajiye masa na ƙarin binciken da yake yi da irin tsarin da tasa salon sarautarsa yake so ta kasance. Wannan suka ɗan ɗauke masa hankali daga abin da yake tunanin ba a kyauta masa ba, har ya dawo ya rinƙa basarwa tamkar babu wani abin da ke iya ɗaɗa shi da ƙasa a wannan fannin. Don binciken da Taj ya yi masa a kan matar nan da Ma ke fushi da ita ya sake ɗauke masa hankali. Wai ya je ya samu an yi mata sata, kuma ba ta san inda 'yarta ta shiga ba. Hakan ya sa tana neman susucewa, domin zancecikon da take yi sai ya ɗauki fansa. Ko a kan wa take nufi bai gane ba shi dai, amma kuma babban abin da ya fi ganewa shi ne, babu abin da ke girgiza ta irin maganar mijinta da ta 'yarta. Da wannan ya rufe bincike. Bayan ya ji jikin Uncle Umar ya warware sosai, likitan na saka ran sakinsa nan da 'yan kwanaki idan ya sake murmurewa, ciwukansa suka yi sauƙi sosai. Ashe ba ki da wayo? Ashe shashasha ce ke? Uban me kike yi wa rawar jikin da zai sa kullum kina gindinsu? Kin dawo su ɗakinki sai wahala kike ɗora wa kanki. Tun ina kau da kai har kin sa na magantu. Ke ba ki da hankali ne? Salima bari ki ji. Salima, a ruwa akan daɗe ba a wuta ba, kuma duk abin da kike tsinta a wajensu na soke ba ke ba Yusuf, balle tarkacen da ke tare da duniyarsa. Mahaifiyar Salima ke yi mata faɗa tun da ta shigo ta duƙa a gabanta. Rai ɓace ta ɗora da faɗin, kina kallo, tun da suka zo uwarsa ta kange komai da gidanmu amma Hajiya ta zo ta shimfiɗa mana dokoki, don an ɗora ɗan so a mulki. A yi mu gani in tusa za ta hura wuta. In dai mashayin yake kuma mazinaci, sai ya aikata a cikin gari ta yacce za mu fito mu jefe shi. Ke dai ina hana ki shiga harkar su. Ina maki hannunka mai sanda, har kin saka na yi miki magana. Ki guji ranar da raina zai ɓaci wallahi. Sai kin kasa gane ni, dan ba zan taɓa sassauta miki ba. Kan Salima na ƙasa ne, hawaye na bin fuskarta. A zuwanta ɗakin mari biyu ta sha kafin wannan tashin hankalin ya biyo baya. Ba marin ne ya fi ɗaga mata hankali ba, irin furucin bakin mahaifiyarta. Shin me ya yi zafi ne? Mai yasa ake son kai abin da yake danƙo gaban wuta don a raba? Jini ɗaya fa aka ce, a jini ɗayan ma uba ne shi. Ya kyautata wa kowa da kowa ba wai iya su da suke ƙannensa ba. A raunane sosai ta ce, "Mama don Allah ki yi haƙuri." Mahaifiyarta ta ɗauke kanta tana tuna sharar shanyen da kishiyarta ta yi mata ɗazu, cikin dariya, wai ta ce su Salima dai ƙiri-ƙiri an zama bori, a yi girki a yi gyaran gida. Ko da yake, ta yi abinta, ita ta san abin da ake ba ta. Maganar ya mata zafi sosai, kuma ta kasa magana don gaskiya ta faɗa. Salimar ta zama kamar wata borin gidan, komai ita ke ja da sauran 'yan matan. Ita ma abin nan na yi mata ciwo, amma ba komai. Ai zai dawo gidan shi Honorable ɗin, idan ya dawo a san abin da ake ciki. Ita ta duƙufa ne addu'a take yi yana dawowa ya amshi mulkin nan a ga ta tsiya. Sun ga ta isa da taƙama daga Hajiyar har Andiyar, duk da Honorable ɗin ma nasun ne, amma ba su kaɗai ba har da su ma da ake yi wa gani-ganin. Ki tashi ki je ki yi abin da zai gyara ki. Fitowarki a babbar likita shi ne tsirarki. A kullum ina faɗa miki, mace kike in ba ki jajirce wa kanki ba haka za ki yi rayuwa a bayan wasu. Jiki ba ƙarfi zuciya a mace murus da zafafan kalaman da ke fitowa daga bakin wacce da a ce ta fi kowa taushi da sanyayawa.
Ko da zafi ya kora ya dace a ce an ji sanyi a ƙarƙashinta, sai ga shi yau ma ta samu damar fakewa da wani fushin, ta daddanƙare maganganun da bata sani ba, sun jima da yin miki a zuciyar 'yarta, sun matuƙar nisanta ta da yarinyarta, domin da tana da kula da ta gane babu wani abu da ke shiga tsakaninta da 'yar da ta haifa da ya danganci na rayuwarta, sai wanda ya zamo dole ta sani. Ta rasa babbar damar da ya dace a ce ita ce ke riƙe da ita, ba kowa ba a hannunta. Fitowa ta yi tana share hawayenta, sai dai ƙirjinta ya riga ya riƙe mata. Da ɗan sauri ta nufi babban falon don ta san yanzu kam ba kowa a can, tana tushe bakinta. Tana shiga ta ɓarke da kuka da take tarewa da sauri ta nufi kujera za ta haye. Ta darji kukanta ta ga Rauda a duƙunƙune tana nata kukan, har da shashsheka. Da sauri suke goge hawaye. Rauda na kallonta, ita ma tana kallonta. Da ƙyar ta ja numfashi ta ce, "Ke kuwa ke da wa kike kuka kuma?" Salima ta ɗan sake zuba mata ido ta ce, "Ke zan tambaya ke da na bari lafiya ƙalau." Zaunawa Salima ta yi tana sauke ajiyar zuciya suka shiga fira. Fira ta rayuwa, sama-sama, firar kame-kame, don su kawar da damuwarsu. Har suka cika dare sannan suka wuce ɗaki, da fatan samun barci, domin ita damuwa a riƙe ta a rai ta fi haifar da illa da ƙarancin barci. Washegari, tun da duku-duku suka wuce asibiti wajen Ba, sun same shi zaune saman sallaya yana jan carbi, a yau har ya samu ya yi sallah da kansa a tsaye kuma, sannan ko fuskarsa ka kalla za ka gane cewar sauƙi fa ya samu sai godiyar Ubangiji. Hakan ya sa suka zauna ma sai labari take masa, shi kuwa yana biye mata yana ta faman dariya. Labaran da ba za su wuce na Hajiya, na Yusuf, na Rauda, Salima, Abdul da dai duk wani da ke tare da su. Ma na murmushin ganin Ba na faɗin shi dai yanzu tare za su juya. Yusuf ya ce ba inda zai tafi sai ya warke sumul. Shi kuwa yana faman faɗin ya warke me ya yi saura kuma. Amman Yusuf ya yi shiru yana girgiza ƙafa. Abban Yusuf, gwara ka yi haƙuri, don ni ma na fi so a ce komai normal sai mu je gida, abin da ka samu lafiya, ka ga zuwa lokacin jikin Baban Rauda shi ma ya warware, sai kawai a sha bikinta don ka ga jiya mun zauna da mai neman auren nata, kuma har ga Allah ba shi da laifi. Abban Yusuf, ka fa san mutumin nan. Ina Balaraben nan da ke yawan sakawa ka ce ma Yusuf ya saida masa mota? Yusuf ya ɗago idanuwansa a hankali ya sauke saman Ma, shi dai bai san cewa baki na furucin abin da ba a saka shi ba sai yau, domin yana ji yana gani sai ji yayi ya ce, dama maganar har ta yi ƙarfin da za a aura mata shi? Ma da ke ɗiban abinci a spoon tana yin bakin Ba da shi, shi kuwa yana wani karɓewa kamar wanda ba ya iya ci da kansa. Ta kalle shi ta ce, "I fa ya yi, kuma tana son shi. Ni dama abin da ya dame ni kenan. Yanzu abu ɗaya ne nake so don Allah a mai da hankali a kai, a yi bincike, don ko ɗan gari ne ba zan ba shi 'yata ba ba bincike ba, balle baƙo." Ba ya yi murmushi yana riƙe hannunta da ta nufe shi da abinci ya ce, "In dai Abdallah Balarabe kike nufi kar ki damu Hajiya. Daman na san shi don har tushensa na je. Amma zan binciko mai ya zama yanzu, don ɗan adam akwai canza hali. Ki ce bana akwai sabga a gabana zan aurar da 'ya." 'Yar dariya ma ta yi tana kallon Yusuf ya fice a ɗakin ta ce, "Ba ƙaramin aiki ba ba, domin ko kayan ɗaki ba ma son na gida na waje muke so." A lokacin da Ma ke fira da mijinta Yusuf ya fito kwarido ɗin ɗakin da Ba ke ciki. Ya yi tsaye ya saka hannayensa cikin aljihun rigar da ke jikinsa ta jallabiya. Ya yi tsaye yana ɗan hangen mutane ɗaiɗaikun da wani dalili ke fitar da su mai ƙarfi daga ɗakunansu, domin tun da ya shigo aka dakatar da kowa aka faɗa musu na ɗan lokaci ne yanzu zai fita. Hakan ya sa folisan da ke tare da motarsa shi da Ma suka ɗan bazu suna kai kawo da tarar duk wani wanda zai shigo ko zai fita. Bai san adadin lokacin da ya ɗauka ba. Sai da Ma ta fito tana faɗa masa babansa na kiransa. Ita ta tsaya a waje shi kuwa ya shiga ne ya ga ashe sun jima suna shan firarsu 'yan soyayya. Yana shiga Ba ya zuba masa ido yana faɗin zo nan. Yusuf ya kalli inda ya nuna masa sannan ya ƙarasa ya zauna yana haɗa hannayensa yana kallon Ba. Ba ya ce me yake damunka? Yusuf ya sake zuba masa ido ya ce ni? Ba ya dafa haɓa yana kallonsa ya ce, Honorable ni na ce ni ka ga ka rufe min asiri kar na daki sarki fa. Murmushi ya suɓuce wa Yusuf. Shi kuwa Ba ya yi 'yar dariya yana kallonsa a tausashe ya ce, ka ci gaba da haƙuri insha Allah na kusan dawowa kusa da kai. Zan taya ka kokawar nan bi'iznillahi za ka kai ga cin nasarar riƙon nasararka. Yusuf ya lumshe idanuwansa sannan ya sakar wa mahaifin nasa murmushi yana kallonsa ya ce, Allah ya amintar.
Ba ya amsa da amin, sannan suka yi sallama suka nufi gida. Suna ƙarasawa gidan shi ɗakinsu ya wuce, ma kuwa har za ta kwanta ita ma hayaniya ta shiga cikin kunnayenta, kuma hayaniyar da bata saba ji ba a sanyin safiya irin haka, domin yawancin lokuta sukan fice ciki ko da fira za su yi su dukansu 'yan matan. Ɗan saurarawa ta yi, sai ta ji ai kamar kuka. Hakan ya sa ta miƙe da sauri tana ɗaukar hijabinta ta saka ta fito da ɗan sauri, ta nufi ciki don sarai ta ji mamakin ganin ba a falo suke ba, ashe suna can ɗakin Salima. Da sauri ta tura ƙofar ta shiga da sallama tana sauke idanuwanta kansu. Lokaci ɗaya ta shiga tafa hannu a tausashe ta furta, "Subhanallahi, mene ne wannan ɗin? Ke Musulma, riƙewar me ake yi maki? Kin ga Salima sake ta. Kai, sake ta ku saurara min, miye haka? Mene ne wannan kuke yi kamar wasu marasa ilimi?" Sakin nata Salima ta yi tana haki don wallahi sun jijjiga ta. Rauda kuwa tun da ta ji ba'asin rikicin nasu ta ja tana kallon su, shi ya sa rabiyar faɗan ya dawo kan Salima ita kaɗai. Rai ɓace ma ta ce, ku zauna min, a'a me ya haɗa ku da juna, kuna 'yan uwan juna faɗa har da dukan juna. Ashe ba ku da tunani? Yaushe rabon duniya da faɗa balle wai har a daki juna? Me ya haɗa ku da zafi haka wanda ba za ku iya tattaunawa ku ba juna haƙuri ba? Ni Amira jikar Amira sai dambe? Akila ta sake sadda kanta zuciyarta na tafarfasa. Hindatu da suka saka ta a cikin rigimar don kawai ta ce musu miye na faɗa in dai akan wannan ne, kowa ya iya allonsa ya wanke ce ta ce, ma ki ga wai don Akila ta yi create content a TikTok, ta saka matar Malik. Shi ne Musulma ta gani tsakiyar dare, shi ne yau tun da suka tashi take masifa har sai da ta kula ta suka fara faɗa. Ni daga rabo suka zage ni. Ma ta dube ta tana faɗin ku ji in wani shirme. Waye Malik kuma har da zai haɗa ku faɗa da junanku? Yau ko miji ɗaya kuke aure ai ina ga kun fi ƙarfin wannan shirmen balle a sani na babu mai aure a cikinku. Shiru ne wajen ya ɗauka, kowacce ta kasa ba ma amsar waye Malik, har sai da ta daina jiran jin waye Malik ɗin ta faɗa tana faɗin, yaushe ma da darajarku da komai kuna cikakkun 'yan mata za ku tsaya kan saurayi kuna faɗa. Waye shi Malik ɗin? To ko waye ba ku ba shi, tunda ya iya rashin mutuncin yin soyayya da 'yan uwan juna a tare. Salima ta ɗago tana kallon Ma ta ce, ma yayanmu ne fa, a kansa ne suke faɗan, su dukansu ukun ne suke yin faɗan a kansa ne kuma. Gaban Ma sai da ya faɗi. Wajen kuwa ya yi tsit, don kuwa Ma da ke haƙilan faɗan nan sai bakinta ya yi tsit. Lokaci ɗaya tana kallon su. Ta jima a haka ta kasa furta ko e, ta kalli wannan ta kalli wancan, ciki har da Salimar da Raudar. Ƙasa-ƙasa tamkar mai raɗa ta ce, soyayya kuke yi da shi ne dama ban sani ba? Ta yi tambayar nan ne gabanta na faɗuwa, don abin da take iya yin gudun ji daga bakin ɗaya daga cikin yaran nan shi ne amsar e, don ba ta tunanin za ta iya yarda Yusuf ya auri ɗaya daga cikin 'ya'yan 'yan uwanta da ranta da lafiyarta, sai dai idan ƙaddara ta gama zuwa a haka, wacce za ta zo da rabo. Na wai don ba ta yafe ba. Ta yafe fa. Sosai da sosai. Kawai dai ba za ta bari ta cuce su ba ne su auri ɗan 'yar iska da ɗan iska. Wannan karon ma ba amsa. Har ranta ya fara suya ta dubi Salima da mugun hararan da ya saka Salimar buɗe baki a sanyaye ta ce, ma ina ga shi fa bai ma sani ba fa. Wannan karon Musulma ce ta gyaɗa kanta kan nata a ƙasa. Ma ta girgiza kanta tana kallon su gaba ɗayansu ta ce, yaushe kuka zama haka? Ko da ma haka kuke ban sani ba. Su anty na kallon ku ba su tsawatar ba. Ikon Allah, da dukan juna za ku yi ta yi a kan abin da ba zai wani yiwu ba, yaya za a yi mu yarda mu muku auren haɗi, auren da ba soyayya? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Kai ko da soyayya mu ba ma auren dangi, don gudun matsala. Salon ku zo nan ku yi rikici ku lalata mana zumunci, ni ko da soyayya kuke yi ba zan ba shi ba balle ba kwa soyayya. Ke maza ki je ki goge abin da kika ɗora. Ke kuwa ku yafi juna ku zubar da shirme. Ba soyayya tsakaninku da Yusuf. Kowacce ta samo mijinta na wanke ta na kai ta ɗakinta lami lafiya. Yacce ko da gobe ya yi mata ba daidai ba na ɗaura ƙugu na zabga masa mari kuma na mari banza. Ko baby? Rauda ta yi murmushin yaƙe, ta sake ɗauke kanta. Ma kuwa ta miƙe tana sake toshe ƙwaƙwalwarsu. Ta ce kar fa na kuma jin wannan maganar. Maza a yafi juna. Shi ma ai da matarsa, kowa ya fitar da nasa mazan a wanke ku a kai ku ɗakunanku. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana, sosai ma ta ɗaga hankalin 'ya'yanta, domin kuwa ba ta sani ba ne zaman nan na yaƙin duniyar Yusuf ne, Sai ga shi tana faɗin ba sa auren zumunci ba sa son maganar. Kowacce wayarta ta ɗauka don isar da saƙon inda ya dace. Lokacin kuwa ma ta nufi ɗakinta, zuciyarta cike da mamakin abokanan zamanta. Anya kuwa mutanen nan ko wuta ɗakin take ci sa faɗa mata? Ya salam, a ce suna gidan suna jin wannan katsaniyar ba za su fito su tsawatar ba? Ikon Allah. Tana zama bakin gadonta kuwa sai ta lumshe idanuwanta tana jin barcin ma duk ya watse a idanuwanta. Rayuwa kenan. To masu saurare.